أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A kowace shekara a daidai irin wannan lokaci, ko in ce irin wannan wata na ainihin watan Shawwal, bayan an ƙare wa watan azumin Ramadan, watan Ramadan an shigo wannan wata na watan Shawwal, wato watan sallah, da yawa suna yawan yin tambayoyi, kuma mun sha ba da amsa, wanda tambayoyin da suke yi abin da ya shafi azumi na sittu Shawwal, azumi da ake yi na kwanaki 6 a watan Shawwal. Da yawa suna yin tambayoyi akan wannan matsala, wanda ko yau ma wasu sun tambaya akan ainihin menene hukunci ko menene matsaya na mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam game da azumin sittu Shawwal. Shin wannan azumi azumi ne wanda yake mustahabbi a mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam? Me matsayin malaman mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam akan wannan azumi din? Ana ta yawan yin wannan tambayoyi din, kuma mun sha ba da amsa kamar yadda na faɗa. A taƙaice shine shi wannan azumi da farko dai, kamar yadda muka sani cewa azumi ne wanda yake ya tabbata, ko in ce azumi ne wanda yake mustahabbi, abin so ne, akwai lada in an yi shi a wajen wasu mazhabobi na Ahlus Sunna wal Jama'a. Duk da dai a cikin wasu mazhabobin abu ne wanda yake cewa makaruhi ne, kamar a mazhabar Malikiya yin azumin sittu Shawwal makaruhi ne, amma a wajen wasu mazhabobin yin azumin sittu Shawwal abu ne wanda ya zamanto cewa mustahabi ne, a ainihin sunna ne yin wannan azumi. To abin tambaya anan shine, menene matsayin mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam game da yin wannan azumi na sitti Shawwal? A wajen mu menene matsayin mu game da wannan azumi din? Da farko abin da nake so in ce cewa a shi ainihin wannan azumi akwai ruwayoyi da suka zo a cikin littattafai a namu cewa suna nuni da cewa da suke yin bayani akan yin wannan azumi din. Sai dai cewa wannan ruwayoyi ba su inganta ba, ba su tabbata ba, kamar yadda yake a tabirin wasu malamai suke cewa ghairu naqiyatis sanad. Wannan ruwayoyin, ma'ana sanadinta akwai matsala a cikin isnadi na waɗannan ruwayoyi, cewa akwai rauni a cikin waɗannan ruwayoyin, ba su tabbata ba. Ruwayoyin da suke bayani a akan yin falala ko istihbabi na tabbacin yin azumin a sittu Shawwal, waɗannan ruwayoyi ba su tabbata ba, kamar yadda wasu malaman suke cewa ghairu naqiyati sanad, kamar yadda muka faɗa. Sai dai cewa mai malamai suka faɗa, suka cewa za ka iya yin wannan azumi na sitti Shawwal, ba a ce haramun bane, ba a ce haramun bane yin wannan azumi. Na'am, za ka iya yin sa, amma ba za ka yi shi da unwanin cewa wannan azumi din azumi ne wanda ya zamanto istihbabin sa ya tabbata, mustahabbi ne cewa ai. Sai dai mutum ya yi shi da abin da ake cewa raja'ul matlubiya. Ma'anar raja'ul matlubiya cewa za ka yi wannan azumin cewa da niyya mutlaqa, ba tare da ka ce wannan azumin azumi ne na sitti Shawwal da ya tabbata daga manzo Allah ko daga Ahlul Bait sun ce ai wannan azumin ba. A da niyya ce za ka yi ta mutlaqa, raja'ul matlubiya. Ma'anar raja'ul matlubiya cewa shine babu wani dalili da yake tabbatacce ko da ya wadati ko zan iya riko da shi da yake tabbatar da cewa wannan azumi ya zamanto mustahabbi ne. Sai dai cewa zan yi wannan azumi ne da raja'ul matlubiya, dan neman lada a wajen Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda cewa kuma malamai suna cewa sannan azumin nan ba a so a yi shi, ko da za ka yi azumin sitti Shawwal da raja'ul matlubiya din, ya zamanto cewa bayan kwana 3 na ainihin idi sun wuce. Ba a so, domin akwai wata ruwayoyi da suka zo daga Ahlul Bait alaihi salam da suke yin bayani akan cewa ba a so mutum ya yi ainihin azumi, an yi hani da yin azumi a cikin wannan kwanaki 3 na bayan idi. Ba a so mutum ya azumi saboda menene? Ranar idi dama wannan haramun ne, to kwanaki 3 na bayan idi ba a so mutum ya azumi. Ba haramun bane, amma ba a so mutum ya yi, saboda kamar yadda wasu ruwayoyin suke bayani cewa wannan kwanaki ne da aka ba mutum dama ya ci ya sha, domin mutum ya yi azumi a watan Ramadan, sannan kuma aka ba shi dama aka ce waɗannan kwanakin ma'ana ya murna, ya ci ya sha. To ba a so mutum ya azumi a wannan kwanaki. In zai yi azumin sitti Shawwal da niyya ta raja'ul matlubiya, to sai ya zamanto sai ya bari wannan kwanaki 3 sun wuce sun kare sai ya azumin sa. Kuma ba sharadi bane sai ya yi wannan guda shidan a jere, zai iya yin a daban-daban, zai iya yi kuma a jere. Ba sharadi bane sai ya yi su ga baki ɗaya a ainihin haɗe. Don haka a taƙaice cewa wannan azumi a istihbabansa bai tabbata ba a mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam kamar yadda yake a wasu mazhabobi. Sai dai cewa mutum zai iya yin sa da niyyar raja'ul matlubiya, mun ce da niyya mutlaqa, dan neman lada a wajen Allah madaukakin sarki.
Allah kuma zai ba shi lada in ya ƙudirce wannan niyya a zuciyarsa. Domin cewa shi azumi abu ne wanda yake abun mustahabbi ne yin azumi a tsawon kwanakin shekara, in dai ba ranar idi ba, shine idin babbar sallah ko idin karamar sallah, shine daga cikin ainihin kwanaki da aka hana yin azumi, aka haramta yin azumi a cikin sa. Haramun ne mutum ya azumi ranar sallah, sallah babba ce ko sallah karama. To don haka kwanakin shekara gabaki ɗaya mustahabbi ne mutum ya azumi ainihin a cikin su, mustahabbi ne in dai ba na watan Ramadan ba ko abin da ya kama da haka shine ke wajibi. Amma azumi na mustahabbi a kowace rana ma mustahabbi ne mutum ainihin zai iya yi, ba wai sai a cikin sitti Shawwal ko wani sitti Shawwal ba. Na'am, a wajen mazhabobi na wasu mazhabobi na Ahlus Sunna mun faɗa cewa abu ne wanda ya tabbata a wajen su, domin akwai ruwaya da aka rawaito a wajen su cewa wanda ya yi azumin watan Ramadan sannan kuma ainihin ya zo ya biye biye shi da sitti Shawwal, cewa kamar ya azumci zamani ne gabaki ɗaya. To muna roƙon Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya datar da mu, ya karɓi ibadunmu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.